Na Baba Alu Wamakko, sanatan mu da ba shi da sako, shi na da uban yan boko, ba a yi wa giwa tarko.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Jamila 'yar Hajiya, mai waƙa daga nan garin Gwadabawa. A gaskiya ɗan wasa, ban san da wace kalma ce zan kwatanta ko bayyana wane ne mai girma Sanata Baba Alu Magatakardar Wamakko ba, Sarkin Yamman Sokoto. Saboda ban taɓa ganin ko haɗuwa da jajirtaccen ɗan siyasa ba kamar Baba Alu. Wallahi ɗan wasa, na taɓa shiga mota daga Kano zuwa Abuja. Matasan wurin sai musu suke ta yi, ai wa'annan manyan yanzu kaza, wane ne wane ne, amma wallahi duniya da za a samu irin Sanata Alu Magatakardar Wamakko guda 10 ko guda 5 irin su a Najeriya, wallahi da komai zai normal. Saboda mutumin nan ya yi dattijon arziki ne. Ko ina gashi na ana faɗa ayyukan sari na alkhairi. Garin Sokoto duk wanda ya da shi ne jigo a Sokoto, ba wani jigo a jam'iyya ko APC ko PDP ko wata jam'iyya. Duk cikin garin Sokoto ba wani jigo da zai tashi. Saboda haka na ji daɗi a lokacin, na ji daɗi sosai da sosai da ban taɓa ji a rayuwata ba. Wallahi na ji daɗi sosai da sosai yayin da sun ka yaba jagora na kuma ɗan ƙasata, ɗan gari na, dattijon arziki, wato Sanata Magatakardar Wamakko, Allah ya ƙara mai lafiya. Saboda haka mu babu abin da za mu ce da Baba Alu. Duk wasu 'yan adawa masu cewa wai su fita, kawai ni shawara abin da zan ba su, kawai su dawo, kasu yi tafiyar banza, su dawo a haɗe kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba adawa ba komai, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a tafi a gudanar da siyasar nan. Saboda yanzu ba adawa, amma in ka ce ka yi adawa da Alu, ka yi aikin banza. Wallahi ka yi aikin banza, da kanka za ka tafi, za ka je kuma za ka dawo. Saboda bai nuna mana ba, kowa nasa ne, da Kiristan da Musulmi da wani yare, wace kabila, duka na Baba Alu ne. Da ya shigo jihar Sokoto duka an zama yan uwa. Wato dan wasa, in zan iya tunawa, akwai wata rana da ba zan taɓa mancewa da wannan ranar ba. Mahaifiyata tana kwance ba ta da lafiya, tenuwa ta biyu ta Baba Alu lokacin yana gwamna. Kamar ranar Alhamis, Juma'a, Asabar aka yi zaɓe. Sai na ce, a Hajiya, zaɓe ya zo ga na Baba Alu, ga shi kina kwance baki da lafiya. Sai ta ce, ai ko dai zan iya gyangyaɗawa in tahi, to sai na je na dangwala Baba Alu. Na tashe ta, na raka ta, muka je gwamnati secondary nan garin Gwadabawa. Sai take cewa, sai mutane suka ganta, a tsohuwa, ku ba tsohuwan nan ba sai ta shiga layi ba, ku ba ta wuri ta dangwala dan da gani ba ta da lafiya. Saboda haka ya yi ayyuka a cikin garin Sokoto, ƙauyuka da birninta da ƙauyukan ƙauyuka. Ya yi mana aiki sosai, mun gani, mun gode. Ya ba mu jajirtaccen gwamna, Excellency Ahmad Ali, gwamnan Sokoto. Gashi yana ayyuka, ya zo da ƙarfin gwiwa. Duk wanda ya kalli Sokoto da ya kalle ta yanzu, wallahi ya san da bambanci, da bambanci, akwai bambanci sosai da sosai. Saboda haka babu abin da za mu ce da gwamna, sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Shi kuma Baba Alu sanata, Ubangiji Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana, Allah ya dubi bayansa, ya dubi gabansa da bayansa, Allah ya shimfiɗa mai alkhairan da ya yi mana a nan, ya shimfiɗa mai a ranar gobe kiyama. Muna godiya ɗan wasa, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode Baba Magatakarda mafi girma, kana mana alfarma, hagun ya zuwa dama, ya Sokoto tana girma, kai da matasa ma.